Ke ce mishi wai shi Kudiri, wani abu daga sunan irin Abdulkadir ko wani abu kama haka. Ya tsufa sosai, ya tsufa, ya mutu waɗansu shekaru haka ba da daɗewa ba. Kuma tun da ya mutu suka ce ba su taɓa ganin janaza kaman janazar shi ba. Tun da ya mutu ba su taɓa ganin jana'iza irin jana'izar shi ba, yadda mutane gaba ɗaya Isra'ila ta taru a nan. Har wasu na mai kirari da shi ne ƙarshen malami cikin wannan irin jerin gida, saboda irin malantan shi ta dace, irin malantan shi ta dace. Sai ya wani rubutu ya ce kar a buɗe sai ya mutu da shekara ɗaya. Kar a buɗe, sai ya miƙa ma babban ɗan shi. Shi ma babban ɗan shi cikin wannan rubis ɗin ne, irin waɗannan malaman ne nasu. Sai ya mutu da shekara ɗaya za a buɗe. To sai bayan da ya mutu da shekara ɗaya, ran da yake cika shekara ɗaya da mutuwa, suka yo gayya. Aka zo aka taru za a yi bikin buɗe littafin da ya bari. Ana buɗewa sai aka ga abin da yake faɗi, cewa a binciken shi ya gano Isa alaihi salam shi ne wanda aka ba su labari zai zo bayan Musa, kwatankwacin haka. Annabin Allah ne da gaske. Kuma kun san mawkifin Bani Isra'ila a kan sha'anin Isa alaihi salam. Buga ƙirji suke yi, wa qauluhum inna qatalna al-masih. Haka suke buga ƙirji suke faɗi, mun kashe shi. Duk da Allah ya ƙaryata su, wa ma qataluhu ma salabu walakin shubbiha lahum. Ba kashe shi suka yi, bai kama ne da fuskan da suka tsammata na shi ne, wani ne daban aka sa mai fuskan suka kashe shi. Suna buga ƙirji kuma suna faɗin kalmomi buhtanan azima mai yawa akan Maryam, da cewa ta samo ɗan shege. Wannan sharri ne mai yawa. Maryamu bata taɓa zina ba, bata taɓa zina ba, tsarkakakken ya ce, ba ta da miji amma kuma ta haihu da ikon Allah. Kuma don a tabbatar da haka ga ɗaya magana yana jariri. In kun ce wancan ba zai yi ba, to wannan ma fa ya aka yi wannan yayi wancan ba zai yiwu ba? An ba da aya. Amma su har anan har yanzu suna nan a makale da wancan zargi da suke ma Maryam. To kuma wannan malami da bai da kama a cikin Isra'ila kakab, gashi nan yanzu ya mutu ya basu da rudu. Suna budewa suka ga haka. To dama maganar Allah me suke mata? Yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu. Ta Allah ba su batta ba, to sai ta wannan kudirin za su bari? Nan take suka ce, wasu suka ce ba rubutun shi bane, saboda jaridun Isra'ila gaba ɗaya ranar labarin kenan kawai. Gaba ɗaya jaridun, saboda hankali ya tashi, ya za a yi ya faɗi wannan bayan su aƙidar su gaba ɗaya ba su yadda da Isa ba, sai kuma kaman shi za a ce ya faɗi wannan? Sai suka ce wannan, suka ce ba shi yayi ba. Sai ɗan da sauran mutane suka san shi suka ce lallai shi yayi, rubutun shi ne wannan, kuma shi ya ba shi hannu da hannu, kuma shi ya ajiye wannan abin. Don haka magana ba shi ya ba bai taso ba, shi ya yi. To tun da shi ya rubuta, sai kuma ya da ɗan da sauran malaman da dukkaninsu suka haɗu akan cewa e, shi ya rubuta, amma ya samu tuntuɓan alƙalami ne. Daidai lokacin da yake so ya rubuta Musa, sai wani tunani ya ɗiba hankalin shi, sai ya rubuta Isa. A haka aka warware al'amarin. To kun ga wannan ana koya mana ɗabi'unsu, haka suke, ba za su canza ba. Ƙarya, yaudara, ta harifin kalmi amma wadi'ihi, ba za su daina ba. In haka ko da yaushe muna sa ran haka suke, ɗabi'unsu ne. Don haka in kana tsammanin alkhairi daga cikin masharanta, to ka wahalar da kanka. Masharanta ne su, sharri suke kullum. Don haka ka san su a haka, maƙaryata ne masu canza kalma daga wurin shi bayan sun fahimci shi.
Su kuma ummiyuna bi suke kawai, bi suke kaman tumaki. Ina hujja? Oho, ba su sani ba, amma dai ai malam wani ne ya faɗa. Takalidanci ne kawai, mataccen ido suke bi. Ala ayi halin, wannan halinsu ne. Shine nan mala yake cewa halinsu nan, fa innahum kanu yuharrifuna al-kalima kalima Allah min ba'di ma aqaluhu wa alimuhu. Suna juya maganar Allah bayan sun fahimci maganar nan, sun kuma san maganar. Shine na ba da misalin abin da ya faru a ƙasar Isra'ila ba da daɗewa ba akan wannan sha'anin malami nasu da ba su ga kaman shi ba. Tsoho ne tukub-tukub, mai shekaru da yawa, ya mutu ya basu da wannan. To ga yadda suka juya shi ma kalmar shi, suka sa ta aka ci gaba da tafiya kawai. Don haka kenan ta wani gefen ana ce mana mu karmi haka, mu musulmi karmi haka. Allah yana nufin abu, yana nufin abu, mu bar shi, kar mu canza mishi ma'ana. Kullum ina sha'awar maganar Imam Shafi da ya ce: "Amantu billahi wa bima ja'ani Allah ala muradillah, wa amantu bi rasulillah wa bima ja'a rasulillah ala muradi rasulillah." Ne imani da Allah da duk abin da ya zo daga Allah akan manufar da Allah yake nufi, ba kai fasaranka ba. Ka zo ka ce inil hukumu illa lillah, ana nufin Aliyu bin Abi Talib ya kafirta, ba haka ake nufi ba. Haka na yi imani da manzala da duk abin da ya zo daga manzala akan manufar manzan Allah sallama, kar a canza kalma, kar a canza ma'anan shi. Ko da kwa ya ce mana bakin kare shedan ne, haka yake, in kare shedan ne, duk abin da ya faɗa mu yadda, ko da mu bata kamo ba. To wannan shine imani cikakke. Idan da duk musulmi za su haɗu akan haka, an gama haɗa kai, ai an gama haɗa kai. Saboda daga ka saba sai a kawo maka sunnar Annabi da hadisi, a ce kaga ya saba, kaga yadda al'amarin yake, sai kai istighfari, sai ka dawo, madalla, sai a ci gaba da tafiya tare. Amma nan take a ce ku mutashaddiduna ne, ku dai kaza, ku kaza, bata ku, sai a ja gefe a ci gaba, ko kuma ku je can. To haka za a yi ta rabuwa, ba za a daina ba ila qiyamis sa'a. To wannan in dai haka halin su yake, malam ya ce fa yad'una lahu ma'ani ma aradaha Allah, sai su kawo ma maganar Allah wata ma'ana wacce ba ita Allah yake nufi ba, li yuhimun nasa annaha min indillah, dan su rudi mutane kaman daga Allah ne maganar, har ba daga Allah ba ne. Shi yasa muke ta mayan uwa jawabi su kula da ɗaukan bayani daga Google. Ba ku san ingancin tushen mai maganan ba ko mauki'in ba, ku riƙa ɗauka kawai ko ta yaya, musamman na Turanci. Kawai yanzu kana son sanin hukuncin kaza, kawai sai ka rubuta da Turanci, Google sai ya kawo maka bayanai. Ka je ka karanta daga mawqifin Rawafid, ka karanta daga mawqi'i na waɗannan Ibadiyun. Dan yanzu Ibadiyun su ma sun ɗauki wannan ɗabi'a. Ibadiyun wani nau'i ne na Khawarij, yanzu suna da ƙarfi a Oman. Sun turo wani wakilinsu nan kwanaki nan Kaduna, ya fara ɓanna da halakar da mutane. Ana gane shi ya gudu, ana gane shi ya gudu, dama daga gane ya zo, ana gane shi ya gudu. Mu kuma wai da kyawun niyya muka yi mai nasiha, muka kira shi, muna gaya mishi wannan ibadiyya, wannan aƙida, ka santa ko wannan abin da kake yaɗawa? Ya ce aƙida? Na ce ita ba. Ya ce a bai santa ba kaza. Ce to gaskiya ba ta da kyau, ka daina yaɗa ta. Alhalin ya santa, amma tsoro ne yasa ya noke, domin wanda yake tallata ma yana kafewa a kai. Ya ce kunan ba ku san ibadiyya ba, mu a can tana da ƙarfi, kuma wannan ibadiyya ga matsayinta, ga shi kaza kaza kaza, su ne mazhaba ta biyar ma, kai su ne ma ta farko. Ya kamata a sa mazhabi biyar, su ne na farko, sauran waɗannan naku huɗu daga baya. A cikin littafin ɓaro-ɓaro kamar tatsuniya suna cewa Alƙur'ani halitta Allah ne ko magana ne? Wannan maganar siyasa ce. Haƙiƙanin gaskiya Alƙur'ani halittan Allah ne, amma an siyasantar da abin. Haka suke faɗi. Wato maganganu duka wanda ka sani yan bida ke duk suna yi, suna buga littafi, su kashe kuɗi ɗan ƙanƙani na jihu haka su yaɗa wa mutane. To so da yawa suna amfani da mauƙi'i Cikin Google sai ka je ka shiga ko baka sani ba. To mabi ma tsoron shine waɗannan mustashriqunan da suke shiga su ta yada bayanai, su shiga Wikipedia su rubuce-rubuce don a ɗauka. Sai yasa yake da kyau mu riƙa sanin marji'i, ina muke samu tushen magana, mu tabbatar da ingancin littafi. To su wannan Bani Isra'ila, daga cikin hanyar ɓata mana addini akwai irin wannan rubuce-rubuce da suke bazawa. So da yawa sai ga an kawo littafi Alkur'ani, sai a ce ga shi an cire wata aya, an buga shi bugu mai kyau. Wani littafi ne za a buga shi haka, Ƙur'ani kuma ba wata aya? Ina aka yi ba muraja'a ba wanda suka duba? Yawanci Ƙur'ani dama ba kwafiya ake ba, za ya rubuta ko muhimmiyar gaba ake tabawa. Wasu su ce wa man yabtaghi al-islam dinan falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kalman ghayr kawai aka cire, ghayn ya da ra shi kawai aka cire, ghayr al-islam aka ce, sai aka cire wannan, sai aka zama da islam din shine ya zama maf'ulu bihi a ciki. Kabi musulunci maimakon kabi wanda ba musulunci ba, mudaf da mudafin ilai, sai aka canza mai yanayi, sai aka ce musuluncin kawai, in ka bi musulunci Allah ba zai karɓa maka ba. Muhimmiyar gaba ita za a je a taba. Kaga wannan ba abin nan ba ne, yuharrifunahu ne min ba'di ma aqaluhu, kuma wa hum ya'lamuna, suna sane da sanin su suke wannan abu. Shi yasa kaga taka tsantsan ya daɗa shigewa, ya daɗa zamowa taka tsantsan akan al'amura. Ba za mu saki jiki ko yaya ba jama'a, saboda addinin nan yana da tsada, ba daga wurin kowa ake samun shi ba, ba daga wurin kowa ake samun shi ba, sai an yi taka tsantsan na gaske. Shi ne mala yake gaya mana halinsu, cewa in dai haka halinsu ya kasance, suna zuwa suna ruɗin mutane su canza mana al'amura, to in dai har haka ne, lihimin nasu annaha min indillah wa ma hiya min indillah, halin ba daga Allah yake. Fa idza kanat haluhum fi kitabihim alladhi yarawnahu sharafahum wa dinahum, in dai har halinsu a littafinsu da suke gani shine sharaf ɗinsu, shine addininsu, a cikin Attaura nasu ko cikin Injila nasu da suke gani shine ɗaukakansu fa. Wanda na sha baku labari, matasansu na gani yan ƙanana, yan shekaru 20 da yan kai, amma tsakanin wani jirgi zuwa wani jirgi ɗan awa kaɗan da ake samu, su ba za su ɓata shi ba. A Istanbul nan Turkiya suka je suka zazzauna, aka fito da Attaura aka bubbuɗe, sai ɗaya ya tashi ya tsaya tsakiyarsu ya ta karatu, ya ta karatu, ya ta karatu, ya ta karatu, suna sauraro. In ya gama nashi sai ya ce zauna, sai wani ya taso. Duk yara ne kuma, yara ne, amma dukkaninsu don dai a fito da sha'air na Yahudu, kowanne ya sa 'yan wannan 'yar ƙaramar hulan nan a kai ko malfan nan da kuma wannan doguwar kot ɗin nan da take wuce gwiwa, wanda sai su nuna kansu su ne fa. Mai ganin su ya gansu, wanda ba zai gansu bai ya haƙura, ga sunan dai. To littafin sunan suna gani shine sharaf ɗinsu, shine ɗaukakansu, har ba sa ɓata lokaci a kan shi. To a cikin shi ma bai tsira ba, taharifin shi suke yi. Allah yana nuna mana miwa yau cikin musulmi ma akwai masu haka, akwai masu wannan halin. Aya ga yadda ta zo, su sai su harrafa ta, su juya ta daga manufanta, su sa mata wata ma'ana. Shi yasa aiki jawur, aiki jawur. Yasudduna bihin nas an sabilillah, suna toshe mutane daga hanya da wannan littafin nasu kuma. Fa kaifa yurja minhum imanun lakum, ya za ku zo kuna tsammanin wai su yi imani da ku? Allah yana nuna mana wannan al'amari nasu a bayyane yake. Sun kasa ma kansu adalci, sai ku za su ma adalci? Ba za su yi muku adalci ba. Ya za ku sa ran wai su zo su yi imani da ku? Fa hadha min ab'ad al ashiya, wannan na daga cikin abubuwan nesa wanda kar ku sa rai. Ana koya ma musulmi lura da dan Abubuwa na